Assalamu alaikum. Ina diba wannan littafi na tarihin Abu Hanifa wanda aka rubuta shekaru 35 da suka wuce. Sai na ga wata takarda ta murna Aliyu ya auri Fadimatu. Gaskiya ba sani ba, daga ta dai takardar na gani shekaru 23 da suka wuce. Kusa abin da na rubuta, bari in karanta maku kuji. 23. Na ce lokacin da aka tambayi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga alkhairul biqa'a fil ardi wa sharraha, ina ne wuri yafi mutunci da kuma wulakanci a cikin ƙasa? Sai ya yi shiru, ya ce shi bai sani ba. Sai lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo wurin shi, sai ya tambayi mala'ika Jibrilu, shi ma sai ce ban sani ba. Sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma mala'ika Jibrilu, shi kuma je ya bayyana ma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wuri wanda ya fi alheri shine masallaci. Wuri wanda ya fi sharri shine a kasuwa. Wallahi da aka ce an sa ma kasuwar Kaduna suna Abubakar Muhammadu Gumi, wallahi na yi baƙin ciki, na ce waɗannan jahilai ne. Gaskiya ko kuwa haka ne ba, kana malami? To shi ne nake so, sai na tuna da wata sura, waɗansu ayoyi a cikin Suratul Alhaq. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsoro, amma yana gaya mana, yana cewa da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata magana, ya ce ni ne na ce ba tare da izini na ba, to wallahi da la'akhazna minhu bil yamin. Da ya fita daga manzanci, tunda ai shine wato mulkin sa ko shine darajar shi manzo, to da an cire mashi, da bai zama manzo ba, da an canza shi. Thumma laqata'na minhu alwatin, ya mutu, an cire mashi jugular artery da vein. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba mai iya taimaka mashi. To yaushe aka sauko da wannan sura? Watakila an sauko da ita shekara 4 ko shekara 5 bayan an fara wahayi. Don shine farkon wato rikici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shekara 3. To ku diba ku gani, shekara 10. To wannan tambayar ban rubuta inda na samu wannan ilimi ba. Watakila in aka bincika za a ga lokacin da saboda za a faɗi sunan sahabin. To ku diba ku ga tsawon lokaci shekara 10, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi doka wadda aka gaya mashi lokacin nan yana Makka akan tauhidi. Ina so ku fahimci yadda kuke rayuwa. Kuna rayuwa ne ba akan fahimtar addinin musulunci ba, akan dai kurin dai zato. To wallahi babu bambanci. Shine za ku ce wai akwai magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ce wai ba ta da ƙarfi, wai da'ifa. Wane ne da'ifi ɗin? Allah ne da'ifi. Tunda shine da ƙololuwa da ilimi. To wallahi ku bi sanar da malamanku, ba inda za su kai ku. Shi yasa akan hujja ta biyu aka rubuta, na karanta wannan yana cikin Mughnil Murid. Malaman wannan zamani, wato gara malaman Bani Isra'ila su 1000 a kansu.
Don saboda su malaman Bani Isra'ila ba munafukai ne ba, suna fitowa gaba da gaba su ce ma Allah gashi wani abu, lan nasbira ala da'amin wahidin, mun gaji da cin abinci iri guda, lan nu'mina hatta nara Allah jaharatan, ba mu imani da kai sai mun ga Allah ido da ido, ya zo mun hanci da hanci, mun gaisa tare da shi. To duk kuha wai ku yi addu'a Allah ya kawo, wa zai kawo? Don saboda su suna zuwa wajen shugabanninsu malaman wannan zamani, suna gaya masu abin da suke so na rahusa. Maliki ya ce, Shafi'i ya ce a'a, duk abin da aka kawo shi da canji to akwai dalili, ka bi dalili, in kai shi ka shiga uku, in ba dalili kai shi ka bata, ba za a amsa maka ba. Wa bima yuwafiqu hawahu, da abin da ransa yake so, i Allah ne ya bamu wannan, in Allah ya ga dama zai kawo wani wanda ya himu akan sunna da saboda ku bi shi ku shiga aljanna, amma mu ku bi mu ba za ku shiga wuta ba. Ƙarya suke, wuta za a shiga. Walau ahbaruhu, da sun riga sun gaya masu billazi alaihi, akan abin da yake gaskiya ne, ba ku cancanta ku zama shugabanni ba, ba za mu faɗa da ku ba, amma mun yanzu mun gane kuskuren mu, mun tuba, to ba mu san ku. Dan ba faɗa da shugaba, ba taɓa faɗa da shugaba ba, ku ne kuka kafa shugabannin, ba su ba, tunda suna cewa ku yi haƙuri, Allah ne, Allah kuma me ya canza, ya kawo wani manzo banda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa fihi najatin, to shine wallahi abinda najatuhu shine abinda zai kubuce mu daga Boko Haram da wannan wulakanci na mai da mu sai ka ce kaji. La'as tatathaqafahum wa karaha duhuluhum alaihi wa kana dhalika najati lahum inda rabbi. To wallahi tila sai mun dawo ga abin da sahabbai suka aikata ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya kafin su rufe shi. Wane ne shugaba? Ya za a ce Abubakar Siddiq wanda yake manzon Allah ya farin ciki da shi ya mana shugabanci akan manzon Allah na da rai, shi ma manzon Allah bai ce komi ba. Manzon Allah ya ce Umar bai isa ba, ku ce wai akwai wani shugaban mu banda sai da na Abubakar, wallahi sai kun zo kun zaɓe shi. Ƙarya ake maku, ƙarya ake maku. Kuma in ba gaskiya nake faɗi ba, to wallahi duk littattafan da nake da su ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. To ina Allah yake? Assalamu alaikum.